Yayi daidai da 17 ga watan Zulhijja, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Allah ya sake dawo da mu wannan masallaci mai albarka, masallacin gidan marigayi Alhaji Garba Rikiti, Allah ya mishi rahama ya gafarta mishi. Domin ci gaba da karatun littafin mu na Umdatul Ahkam min kalam khairil anam na babban malami Imam al-Maqdisi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Kamin mu je hutun sallah, mun cike karatu a cikin babul imama, babin da yake magana akan limanci. Mun ji sharuɗa da dokoki wanda ya kamata a ce liman ya fuskance su kamin ya iya jagorantar al'umma sallah. Wanda a yau da izinin Allah za mu tashi babu sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, babin da yake magana akan siffar sallar annabi sallallahu alaihi wasallam. Yaya annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin sallah? Wanda ya zama wajibi ga duk musulmi, namiji ko mace, tsoho ko tsohuwa, yaro ko yarinya, ya zama wajibi ya bibi wannan yaya annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin sallah. Dalili, annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Ku yi sallah kamar yadda kun ga ina yin sallah. To mutum yayi sallah bayan da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah ba khata, yayi kuru. Kuma in bai hatara ba, Allah ba zai karɓi sallar shi ba. Takan yi wani abu ne wanda ma annabi bai yi ba, to bai da sallah. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd." Duk wanda ya aikata wani aiki a cikin addini mu ba mu ba shi dama ya yi ba, ita annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to an mai mishi wannan aikin, ba a so. Don haka ya zama wajibi mutum ya tsaya ya duba da kyau, ya karanta, ya koya yaya annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin sallah, sannan shi ma ya sallah. To wannan ne wannan littafi da Umdatul Ahkam, Imam al-Maqdisi ya rubuta muna babi da cewa babu sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, babin da yake magana akan siffar sallar annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ma ya tashi sai buɗe muna hadithi na farko a cikin wannan babi, yace: an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an karbo daga sahabi Abi Hurairah, Allah ya kara mishi yadda, qala, yace: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance, idza kabbara fi salati, idan yayi kabbara zuwa ga sallah, ma'ana bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama daidaita sahu, ya fuskanci alƙibla, yayi kabbara harma, Abi Hurairah Allah ya kara mishi yadda ya ce: sakata hunaihatan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana saurarawa jinkiri kaɗan. Sakata, yana saurarawa, hunaihatan, ‘yan lokuta kaɗan, daƙiƙai. Wanda kenan mun fara koyon sallah daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba su liman da ya ce Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, wannan kuskure ne. Ba haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallah ba. Sai dai da ka ce Allahu akbar, ana buƙatar ka jinkirta kamin ka fara karatu. Sahabi Abi Hurairah Allah ya kara mishi yadda ce: qabla an yaqra, kamin annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara karatu. Fa qultu, sai ni ce: ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi abi anta wa ummi, fansar babana da mamata akan ka ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce sahabbai suna yawaita faɗin wannan kalma ta bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Suka ce in ma dai ɗayan ma'anoni guda biyu, ko yana ɗaukar ma'anar ya Rasulullah, duba da imani da ni da kai, to ina fatan za ka ceci mamata da babana a gobe alkiyama, na baka fansa su. Malamai suka ce kuma a wani ƙauli, a'a, ya Rasulullah, zan iya ba da ran babana da ran mamata a kashe su ka tsira da kanka ya annabi sallallahu alaihi wasallam. Iyakar soyayya kenan ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma malamai suka ce wannan ma'ana ta ƙarshe ita ce ma'anar wannan kalma, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, zan iya da ba da babana a kashe, in ba da mamata a kashe ya Rasulullah, dan ɗaya karatu. Allahu akbar. Wannan ya nuna mana sahabbai suna tsananin son annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk sahabbai ba ma babansu, sun fi son annabi da kansu.
Za su iya tara jikinsu a kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me ya faru a sauran yaƙuƙa? Me ya faru lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jira shi sai na Abubakar? Sai na Abubakar har kasa natsuwa yayi. Ana tafiya sai Annabi ya ga yayi tsumul ya dawo gefen dama, yayi tsumul ya koma gefen hagu, yayi tsumul ya koma gaba, yayi tsumul ya koma baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Abubakar, me ke faruwa haka? Ya ce, wallahi ya Rasulullah, har yanzu ban samu natsuwa ba, jin nike wani na iya kawo ma farmaki ta bayanka, shi na sa nake komawa bayanka. Idan ni koma bayanka sai in ga to idan farmakin ta gaba ya zuwa sai in dawo gaba, idan ni dawo gaba sai in ga ana iya kawo shi ta dama sai in koma dama. Na kasa natsuwa ya Rasulullah. Har suka shige cikin kogon Hira, ya faru? Ya ga macijiya za ta fito, ya sa kafa shi ne albarka ya take wuri, macijiyar ta dinga saran shi dan ya ba da kariya ga Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da haka sahabbai suna matuƙar ba da kariya da su Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi babu wani mutum ƙwara guda da zai kasance mai imani har sai ya so Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda sahabbai suka so shi. Sahabi Abi Hurairah ya Rasulullah, zan iya ba da fansar mamata da babana a kashe suka rayu ya Rasulullah. Ara'aita sukutaka baina at-takbiri wal qira'a, menene abin da yake faruwa tsakanin kabbarka da karatunka, wannan shirin da kake, me yake faruwa? Sahabbai suna da matsayi na koyi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su ganin wani abu sai sun tambaya. Duk abin da ba su sani ba ga addini za su tambaya, babu jin kunya. Ya ce, ya Rasulullah, mun ga idan kai kabbara kana dan saurarawa kafin kai karatu, to me kake faɗa? Da wannan tambaya ne qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, aqulu, ina faɗa ne, ina cewa, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya, ya Allah ka nisantar da ni da zunubaina, ma'ana ka nisantar da zunubaina da ni, ka ba mu tazara, ka yaye su, ka goge su ya Allah. Kama ba'adta bainal mashriqi wal maghrib, kamar yadda kan nisantar da gabas da yamma. Jama'a, mu bi tazar gabas da yamma. To Annabi da kanshi sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa ma'asumi ne, baya zunubi ko misqala dharratin, amma yana roƙon Allah ka nisantar da ni da zunubaina kamar yadda kake nisantar da gabas da yamma. La hawla wala quwwata illa billah. To ba Allah, ina gare ka, mu da koyo shi cikin sabo muke yi, ai mu muka fi cancanta da mu yi wannan addu'a. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce cewa, Allahumma naqqini min khataayaya, ya Allah ka kankare ni daga zunubaina, kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, kamar yadda kake kankare fararen tufafe daga dauɗa. Kayan da suke farare kal, idan suka yi dauɗa, ka samu Zip ko wani Omo detergent, ka ƙara da Hypo, ka ƙila ma ka ƙara da ruwan zafi, ka murje su tas, ina ga za su yi haske ko? To Allah, ina roƙonka ka kankare ni da zunubaina kamar yadda ake kankare dauɗa daga fararen kaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sannan kuma ya ci gaba da cewa, Allahumma ghsilni min khataayaya, ya Allah ka wanke ni daga zunubaina, bil ma'i, da ruwa, wal thalji, da kankara, wal barad, da raba. Wannan nau'o'a ne na dangin ruwa, ruwa su karan kansu ko kuma kankara ko raba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan addu'a tsakanin kabbar shi da kuma karatun shi na Fatiha, wanda wannan ita ake cewa du'a'ul istiftah. Du'a'ul istiftah ba irin wannan bace kawai. Akwai hadithin da ya zo cewa subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Wayannan duka du'a'u ne na istiftah, wanda a matsayinka na musulmi mai tsantsar soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamata ka limzici wannan du'a. Jama'a, ba wajibi bace, amma sunna ce mai ƙarfi wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake aikatawa a cikin sallar shi. To in ko har mu mun tabbatar da mu muna koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama wajibi mu iya ɗaya daga cikin wayannan addu'o'i mu dinga aiwatar da su a cikin sallolin. Da haka bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu akbar, shirin da yake yi ga abin da yake faɗa. Dan haka liman zai yi wannan addu'a, mamu masu biyar liman za su yi wannan addu'a. To in the absence that kai mai biyar liman sallah, bayan ka ce Allahu akbar, ka yi kabbara, dan shiru kaɗan sai ka ji liman ya fara karatu. To a nan Za ka yi addu'ar kai ko ba za ka yi ba? Malamai suka ce idan sallolin da ake bayyana karatu ne, liman ya yi kabbara, kaji ya fara karatun Fatiha, to kai ba a baka dama a nan ka yi du'a istiftahi ba. Za ka saurara ne ka saurari karatun liman. Domin Allah ya ce idza qara'ta al-Qur'ana fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Da haka bai halatta ka yi ta, za ka bi karatun liman. Malamai suka ce kuma idan har karatun da ake yi asirce ne, to in ka samu dama za ka iya yi. Domin ai lokacin da liman yake karatu asirce, kai ma fa za ka yi karatu. Bayan liman ya yi kabbara, ka yi kabbara, za ka yi ta'awidi da basmala kamar yadda za mu zo mu ji a cikin karatu. Jama'a, ana yin ta'awidi da basmala amma asirce, bayyanawa bid'a ne kuma kuskure. Za mu zo mu ji a cikin karatu, za mu zo mu ji a cikin karatu. To dan haka ne za ka yi ta'awidi ka yi basmala, amma kamin nan za ka fara ita du'a'ul istiftahi. Bayan ka yi kabbara za ka yi. Wannan hadisi ingantacce ne a riwaya ta Imam Bukhari da Muslim, Allah ya kara musu yadda. Hadisi na gaba, an Aisha radiyallahu anha qalat, an karbo daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Wannan hadisi na Nana Aisha zai muna bayanin sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam irin jama'a. Za mu yi ta practical gwargwadon iyawa, dan wallahi wa mu da ba za mu iya yin sallah irin ta Annabi ba, wallahi wa mu, amma za mu yi ƙoƙarin kamantawa. Wannan hadisi na Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yastaftihu salata bitakbir, yana buɗe sallah da yin kabbar. Ma'ana bayan an daidaita sahu, an fuskanci alƙibla, abin da Annabi yake farawa da shi sallallahu alaihi wasallam shine kabbara. Kuma daga lokacin da aka yi kabbara harma, to komi ya haramta ga yi in ba al'amarin sallah ba. An buɗe, an yi stata, an yi ki, don haka dole ne komi ya dakata. Wal qira'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana fara karatu ne, injina na Aisha, bi alhamdulillahi rabbil alamin, da fadar alhamdulillahi rabbil alamin. To a nan na Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce Annabi yana buɗe kabbara ne, yana buɗe sallah da kabbara, kuma yana fara karatu da fadar alhamdulillahi rabbil alamin. To jama'a, nan ina du'a'ul istiftah, ina ta'awidi da basmala? Wannan dalili ne mai cewa a kore su, babu su? A'a, Nana Aisha ta faɗi abin da ta koya ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai su hadisan da suka zo daga sahabbai kuma ingantattu masu nuni cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin du'a'ul istiftah kuma yana yin ta'awidi da basmala. Dan haka da ita ta karanta mana cewa Annabi yana buɗewa da kabbara, Allah ya kara mata yadda, kuma yana fara karatu da cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Ta ce wa kana idza raka'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yayi ruku'i, lam yushkhis ra'sahu, baya dago kansa, wa lam yusawwibhu, kuma baya sunkuyar da kansa. To a nan za mu fara tabbata karatu a aikace. Abinda na Aisha take nufi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya dago kansa shine idan yayi ruku'i. Jama'a, kamar da muka sani, sifar ruku'i za ka yi ta daidai. Ta ce Annabi baya yin haka. Kana gani wasu masu irin wannan sallah da gayu ne ko ne ko bai sun karin buga ta ya lalace, to sai ka ga wani yayi haka dago barawo kamar mai kankanu ma. To wannan ba daidai ba ne. Ta ce kuma baya sun kuyar da kanshi haka yayi jirgin solo, shi ma wannan kuskure. Idan mutum ya haka, jama'a, baya da sallah, saboda ruku'i rukuni ne a cikin sallah. Idan rukuni ya lalace, sallah ta lalace. To akwai wani da na taɓa gani da aka ce a daidaita gadon bayan shi, saboda ya daidaita sai ya yi haka. Wallahi ina kusa da shi jama'a, kamar mai shirin kama gola. Wannan kuskure. Abinda na Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ɗago kansa kuma baya sunkuyar da shi.
Malam, ba nuna mun yadda yake daidai.
Eh, na'am. Kenan dai yana ƙoƙari yana kamantawa ne daidai wa daida. Ma'ana idan za ka yi rukuni na uwa, sai mu kamanta. Bayan ka ce Allahu akbar, kawai mu suna kallon alƙibla ga baki ɗaya, jikinka yana kallon alƙibla, hannayenka za ka aza su akan gwiwinka, daga nan sai ka daidaita gwargwado. Jama'a, ban iya yin da Annabi, amma ina ƙoƙarin kamantawa ne. Zaka ce Allahu akbar, sai ka tada ganinka ya kalli inda za ka yi sujada, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Basaruka mawdi'i sujudika, zaka aza ganinka inda kake yin sujada, haka zaka yi ruku'i ka daidaita. Kun ga ban dago haka ba ko ban yi haka ba, gwargwado dai za ka yi iyaye ka tabbatar da bayan ka ya miƙe, bai yi tsawo ba, bai yi ƙasa. Wannan kai iya ce, Allah ya ba mu lada. Dan haka ta ce kuma walakin baina dhalik, sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙarin kamantawa, bai yi ƙasa ba, bai yi sama ba. Wa kana idza rafa'a rasahu min ar-ruku'i, tace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya dago kansa daga ruku'i, ma'ana bayan ya taso daga ruku'i, lam yasjud, ba zai yi sujada ba, hatta yastawi qa'iman, har sai ya daidaita a tsaye. Ma'ana ba su kai gaggawa ba mu Allah. Daga lokacin da kana cikin ruku'i kace sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd, za ka tsaya. Amma kun da haka suna yin haka, sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd, Allahu akbar, malam kana hanzari ina zaka? To wannan ba daidai ba ne. Tace idan ya taso daga ruku'in nan yana tsayawa sai ya tabbata tsaye yake tsaf, gaɓoɓin shi gaba ɗaya sun tsaya mahallin tsayuwa, sannan ya kasance ya je zuwa sujada. Wa kana idza rafa'a rasahu min as-sajdati, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya dago kanshi daga sujada, ma'ana bayan ya dago daga ruku'i ya tsaya ya tafi sujada, to a nan kuma idan ya taso daga sujudar lam yasjud, baya komawa sujada ta biyu hatta yastawi qa'idan, har sai ya daidaita zaune da balbal. Babu magana da ka taso da kana taso ka kuma a za ka tsaya sai ka zauna. Za mu zo mu yi bayani irin zaman da ake yi a cikin sallah. Akwai al-iqa'a, akwai al-iftirash, akwai at-tawarruk. Za mu zo mu yi su a yanzu insha Allah. Tace wa kana yaqulu fi kulli rak'atayn tahiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk yayi raka'a biyu yana yin zaman tahiyya. Ma'ana in sallah ce mai raka'a biyu da yayi sai zauna ya sallame, in mai raka'a huɗu ce da yayi biyu ya zaman tahiyya, sannan ya tashi ya kare ya huɗu. Wa kana yafrishu rijlahu al-yusra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana shimfiɗa kafar shi ta hagu, wa yansibu rijlahu al-yumna, yana kafe kafar shi ta dama, ma'ana a bagirin tasowa daga sujjada kenan. Wannan shi ake ce ma iftirash. Idan za mu duba da kyau, idan ya taso daga sujjada, zaman da yake yi bayan sujjada shi ne iftirash. Wannan ita ce kafa ta hagu, kamar yadda Nana Aisha Allah ya kara mace da ta ce zai yi iftirash, ma'ana zai shimfiɗa ta kamar yadda muke gani a cikin da ko to sai ya zauna sama ta. Wa yansabu yumna, yana kafe kafar dama, shine ya kafe haka. Wannan ta kafe, waɗannan yatsu suna kallon alƙibla, wannan kuma ka shimfiɗa ta haka ka zauna saman ta. To shine irin zaman da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi bayan ya taso daga sujada. Amma kuma akwai al-iqa, shi kuma zaman al-iqa shine wanda ake yi haka, duka ƙafafuwan guda biyu za ka aza su haka sai ka zauna sama su. Amma wannan sharaɗi ne ana yin shi ne bayan sujuda ta farko da sujuda ta biyu. Ba a ba mutum dama ya shiga ko ina ba a cikin sallah sai irin wannan wuri, sai a babin larura. Misali ka zo da zaman tahiyar ka na ƙarshe, sahun ya matse, idan ka ce sai ka yi zaman da aka ce a yi, za ka wahala, ka wahalar da kusa gare ka. To dalili ya zo wannan har tun da an ba da dama ana yin shi a waje cikin sallah, za ka iya shi nan ka sauƙaƙa maka. Amma dai zaman tahiya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin iftirashi, shi ne shi da wani ya zauna ya kai wannan ko kuma tsakanin sujudodi mutum ya yi wannan. Sannan akwai at-tawarruk. Shi kuma at-tawarruk ana yi ne ga zaman tahiya ta ƙarshe. At-tawarruk shine mutum zai zauna dangalgal ga ƙasa. Wannan ƙafar jama'a sai ya kawo da nan, sai ya aza wannan saman ta haka. Wannan shi ne at-tawarruk, shi ne zaman da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a zaman tafiya ta ƙarshe. To jama'a sai mu kula da kyau, saba ma wa'innan zaman man. Na'am, kai irin naka wanda ka ga dama.
Zama wanga tawarruki ne.
Na'am.
Wasu na suna sanya kawai gaba ɗaya. Wasu kawai sun shari da maimakon su
Kamar ya nan guda musu buga. Eh, kamar yaya?
Kamar kalli alƙibla haka kamar yadda kai.
Na'am.
Sai in ga wasu na yin haka.
A tsawon kafar ta kalli can ko? Wannan kuskure. Abin da yake daidai gaɓoɓinka gaba ɗaya, abin da yake magana shi ne Zaman at-tawarruk din yana ganin wasu suna yin haka haka, sai su yi haka. To a nan kaga gaɓoɓin kanan sun tashi da kallon alƙibla, sun kuma suna kallon wata nahiya ta gaba.
Wanda in ka kallo ne suna haka sai su kwantar da ita.
Sai su kwantar da ita. Abin da ake so, komai ya kalli alƙibla, komai ya kalli alƙibla. Dan haka gaskiya shi ne abin da yake daidai. Allah ya ba mu iko kiyaye. Yau wannan zaman bai halatta ba.
Na'am.
Za mu zo mai da yau, sannan bari mu zo cikin karatu, akwai irin wannan zaman za mu yi bayani shi. Ta ce da ya kasance yana shimfiɗa kafar shi ta dama, sai ya kafe kafar shi ta hagu. A ya shimfiɗa ta na Aisha, Allah ya kara mata da ta ce wa kana yanha an uqbati shaytan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da zukunnin shaytan a cikin sallah, ma'ana zaman shaytan. Yaya uqbar shaytan yake? Shine haka kamar yadda malamai suke ta bayani. Mutum da ya zo zai zauna a cikin sallah, sai ya zauna haka kamar yadda kuke gani. Ina fatan muna da kun ga na zauna a cikin ƙafafuwa na, wannan ƙafa ga ta kafe, wannan ga ta kafe. Wannan shi ake cewa uqbatu shaytan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da irin wannan zama a cikin sallah. To in ku har ya yi hani da irin wannan zama kamar yadda kuke gani haka, mutum ya zauna haka ya fara kafafun shi haka, in har annabi ya yi hani da irin wannan zama a cikin sallah, to har a wajen sallah haramun. Ɗabi'a ce mummuna. Wannan wasu suka ce kuma yana daga cikin kowace shekara shi ne mutum ya zauna haka kamar yadda mutum ya yi bayani ko har dai har yau dai a cikin kawai ka kake zama. To shi ma wannan malamai suka ce wasu shekara ne, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da irin wannan zama a cikin sallah, har ma wajen sallah malamai suka ce haramun. Na.
Ai akwai tambaya.
Na.
Ya sallar nafila da raka'a biyu?
Na.
Shi ma ifrash ɗin za a yi?
Kwarai, ai hukuncin sallah da nafila da farilla duka guda ne. Dan haka shi ma a sallah ta nafila, in za ka yi zaman tahiyya na ƙarshe, abinda ake so ka yi at-tawarruk, shi ne irin wancan zaman da muka yi bayani insha Allah. In kuma tsakanin tahiyoyi ne, kana yin al-iftirash, amma ita zaman yin tahiyya ta ƙarshe, wannan za ka yi at-tawarruk. Allah ya sa mu dace.
Wata addu'a da ake karantawa.
Na.
Wato du'a istifta.
Eh, wanda muka gama bayani akan ta yanzu.
Yau eh, to da nafila da farilla to ana iya karanta.
Kwarai, da nafila da farilla duka za ka iya yin du'a wa istiftah a cikin sallah. Wannan ya Allah ya ba mu dace ba. Ta ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da zukunnin shaitan a cikin sallah. Wa kana yanha an yaftarisha ar-rajulu dhira'aihi iftirash as-subh. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da mutum ya shimfiɗa hannuwansa irin shimfiɗawar dabbobi masu duwatsu, shine as-subh, kamar irin kare, kamar irin Musa, kamar damisa, irin wannan dabbobi masu daɗi. Ai muna ga idan za su kwanta haka suke, suna shimfiɗa hannuwansu haka sannan sai su kwanta. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da mutum ya yi irin wannan iftirashi a cikin sallah. Ma'ana idan ka zo su jira, akwai masu jira sai ga sun haɗa hannuwansu haka dan ɓaɓɓal ga wani sujjada, sai ga sun sujjada. Wannan annabi ya hana sallallahu alaihi wasallam, sai dai ka tada hannuwanka haka. Sannan ba su wai gidan ka shiga sahu ka zo ka bar kare mutane kamar an ci abu da dole. Akwai masu yin sujada sai haka sun yi haka, sun yi wani ba a sa ka haka ne kuma haka, kamar kuma yadda annabi ya hani ibda shi suwai mutum ya yi haka, shi ma haramun. Ko ɗan ɗan ka ga ya irin wannan duk da kuma sallah yake hana shi, hana shi. Sai dai ka kasance ka sa hannayen ka haka, ka yi sujada, shi ne sai ka ɗaga hannayen. A wani kawai aka ce ina bisa sallallahu in yayi haka har ana ganin hasken hawajen sallallahu alaihi wasallam. Za mu yi cikin wannan hadisi. Da haka ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da mutum ya shimfiɗa hannuwansa irin shimfiɗawar da dabbobi masu baki suke yi idan sun kwanta. Wa kana yaqtimu as-salata bi taslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana rufe sallah shi da yin sallah, ma'ana cewa assalamu alaikum ko assalamu alaikum wa rahmatullah ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To idan mun koyi darussa a cikin wannan, mun fahimci bayan kabbara akai du'a istiftah, bayan du'a istiftahi akwai ta'awidi da basmala, sannan a fara karatu. Amma ta'awidin da basmala a asirce, ba a bayyana wa jama'a. Dan idan muka duba a cikin wannan babi ma, Akwai cikin wannan littafi mali a yau babu ya ce babu tarki jahar bismillahir rahmanir rahim, babin da yake magana akan hana bayyana ta'awidi da basmala a cikin sallah. Dan haka ba a bayyanawa, ana yi ne a sirce a cikin zuciya. Allah ya dace da mu. Hadisi na gaba, ana Abdullahi bin Umar, an samu hadisi daga sahabi Abdullahi dan Umar, Allah ya kara mashi yadda, annan nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance kana yarfa'u yadayhi khazwa mankibai, yana daga hannayensa daura da kafadunsa. Ma'ana idan za ka yi kabbar harma, kada ka yi haka, kada kuma ka yi haka. Akwai wasu wani kabbara da na gani jama'a, ban san inda wanda ya samu ta ba, yadda ka san mai kamun kihi ya yi haka. Ci a ina kuma wannan abin da aka ce annabi sallallahu yana azawa daura da kafadunsa. Ma'ana idan za ka yi kabbara, ko ka aza daura da kunnuwanka, ko ka aza daura da kafadunka, ko ka ce Allahu akbar, ko kai haka Allahu akbar, duk wanda kai yayi daidai. Yace idan ta salata, ina annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi sallah. Wa idza kabbara lirruku'i, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga hannayensa zai yi kabbara zuwa ruku'i. Wa idza rafa'a rasahu min ruku'i, haka annabi yana dago hannayensa ya kabbara ko ya ce sami Allahu liman hamida lokacin da zai taso daga ruku'i. Rafa'ahu ma kadalik, yana daga su kamar haka. Wa qala sami Allahu liman hamida, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd. Kamar yadda muka yi bayani, liman zai ce sami Allahu liman hamida kuma zai ce rabbana wa lakal hamd. Dole ne jama'a zai yi wannan. Sannan mu ma mu abin da ake so gare mu, mu ma mu ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd. Duk da akwai hadithin da ya zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan liman ya taso ya ce sami Allahu liman hamida faqulu, ku kuma ku ce rabbana wa lakal hamd. To amma abin da yafi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an sanya liman ne don ku yi koyi da shi. Idza kabbara fakabbiru, wa idza raka'a farka'u, wa idza qala sami'a Allahu liman hamida faqulu rabbana wa lakal hamd. Dan haka abin da ake so liman idan ya taso daga ruku'i ya ce sami Allahu liman hamida, zai ce rabbana wa lakal hamd. Wa kana la yaf'alu dhalika fi sujudi, amma fa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya daga hannayensa idan zai je sujada. Ma'ana lokacin kabbar har ma zai Allahu akbar. Sannan jama'a ba a sadalu, shine mutum ya ce haka yayi kabbara ya ce Allahu akbar sai ya tsaye kagaga. Kamar da muku bayani kwanaki, wani ma za a ga wani abu haka. Wannan kuskure ne. Ba a sadalu jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duka annabawan da suka zo tun daga annabi Adam har kawowa gare mu duka suna yin alqabd. In kuma ka ce ƙarya ne, to ka karyata annabi ba ba. Dan haka jama'a sadalu haramun ne, ba a yin sadalu. Da kayi kabbara za ka yi alqabd. Akwai dan mun zo karatu sifatu sala za mu yi nau'o'a alqabd yana da yawa, ana azawa haka, ana haka, ana haka, za mu zo ga bayani bi idnillah. Da haka ne idan mutum ya ce Allahu akbar sai a ranar shi haka. Sannan jama'a ba irin alhazan birni ba masu azawa saman tumbi, wannan kuskure ko babu ustadai da ke kawo nan kai daɗi ta kawa, wannan kuskure ne. Ala sadar ana azawa ne akan ƙirji. To sannan idan mutum ya tashi zuwa rukuni, shi ma zai ɗaga hannun shi Allahu akbar sai ya je zuwa rukuni. Sannan idan ya taso daga rukuni zai taso sami Allahu liman hamida yana ɗagawa. Amma idan zai je sujada ba a buƙatar ɗaga hannun shi. Abin da ake so kawai hannun shi su fara sauka ga ƙasa, sannan gwiwoyin shi sauka. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani mu durƙusa da irin yadda dabbobi suke durƙusawa. Dabbobi ko suna fara durƙusawa ne da gwiwoyinsu. To sai dai kai idan ka zo durƙusawa, abin da ake so hannun ka su fara tafiya Allahu akbar sai ka aza su, sai gwiwoyin ka sauka, sannan sai ka je zuwa ga sujjada. To amma za ka ga wani malam shi har a zuwa sujjada yana ɗaga, ko ina yana ɗagawa, ko ina yana ɗagawa. Wannan ƙarancin fahimta ne da wasu ɗaya sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Shin ɗaga hannun dole ne?
Ɗaga hannu kusan wajibi saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. Yawwa.
A ba shi ba ne.
Suna da
Wannan sunna ce kusan wajibi. Amma in baka daga ba jama'a, sallar ka tayi. Kai ne ka zo kabbara kawai kai haka, ka daidaita sau, ka ce Allahu akbar, yayi jama'a. Ko kuma ka zo zuwa rukuni ka ce Allahu akbar, yayi jama'a. Abinda ake so dagawar dai sunna ce mai ƙarfi, tunda har Annabi sallallahu alaihi wasallam yana lizimtar ta a sallolin shi. Da haka Allah ya ba mu ikon dacewa. Na'am, shine wa kana la yaf'alu dhalika fi sujudi, amma annabi baya daga hannu yayi kabbara in zai je sujjada. Wannan hadisi shi ma ingantacce ne a ruwaya ta Imam Bukhari da Muslim. Imam Bukhari ya kawo shi a Sahih Bukhari, hadisi mai namba ta 735. Imam Muslim ya kawo shi a wurare daban-daban a hadisi mai namba ta 390. Allah ya ba mu ikon dacewa. Hadisi na gaba, wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mashi yadda da shi da mahaifinsa, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumi, an umurce ni in yi sujada ga gaɓoɓi guda bakwai, ma'ana ƙasa guda bakwai. Alal jabahati, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akan goshi, wa ashara bi yadihi ila anfihi, sai ishara da hannunsa ga hancinsa, ma'ana sai ce goshi kenan, da nan gundarin goshin da tsinin karan hanci duka goshi. Da haka in har za ka yi sujada bawan Allah, ka tabbatar da hancinka ya taɓa ƙasa ko ya taɓa katakin da kake sallah saman shi. Idan baka yi haka ba jama'a, baka yi sujada irin ta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka idan muka ce goshi, goshi da hanci nawa kenan jama'a? Abu guda ne, ɗaya kenan. Wal yadaini, da tafukan hannaye guda biyu, nan da nan, sun zama nawa kenan? Wannan guda, wannan guda, muna da nawa kenan? Uku. Wa rukubataini, da gwiwoyi guda biyu, gwiwar dama, gwiwar hagu, muna da nawa kenan? Biyar. Wa atrafil qadamaini, da saman yan yatsun kafa. Da haka a wurin sujadar ma jama'a, idan yi sujada, ba a son ka yi sujada kana cikin sujada amma kawai ka suna haka, kamar yadda kuka gani kun ga suna na nan kwanci, to ba a sujada haka. Amma da dama kana ganin mutane suna sujada. Atraful qadamaini aka ce, dan haka za ka yi sujada ya kuma suna haka, ko da sun ɗan lankwasa kaɗan ba laifi ba ne, amma dai ya zanto saman yatsun shi ne a saman ƙasa. To wani ma za ga ya sujada ya yi haka, wani ma za ga ya yi duk yadda ga dama. To abin da ake so da yan yatsun su toka daga ƙasa, wannan ita ce sujada ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Saka alheri.
Na'am, amin. Hadithi na gaba, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an karbo daga Abi Hurairah, Allah ya kara mashi yadda, qala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idza qama ila salati, idan ya tashi zuwa ga sallah, yukabbiru hina yaqum, yana yin kabbara lokacin da zai tasowa. Ma'ana bayan yayi kabbara zuwa ruku'i, yana cikin ruku'i ko misali idan zai taso, to yana cewa sami Allahu liman hamida. Fadar sami Allah ita za ta fara zuwa, amma sauran tahmidin zai taso tare da wato kabbar da yake. Ko idan zai zuwa ruku'i zai ce Allahu akbar tare da kabbarar, tare da kuma sunkuyawa. Na'am. Sannan malamai suka ce idan ka fara yin kabbara sannan ka sunkuya yayi, idan ka yi sunkuyawa sannan kabbara ta biyo baya yayi. Akwai hadisai da dama da suke bayani akan wannan, amma shi wannan hadisin na Abi Hurairah, Allah ya kara mashi yadda, ya ce yukabbiru hina yaqum, yana yin kabbara lokacin da zai tashi. Thumma yukabbiru hina yarfa'u, sannan yana yin kabbara lokacin da zai tasowa daga ruku'i. Thumma yaqulu, ga abin da yake faɗa, sami Allahu liman hamida, shine yana tasowa cewa sami Allahu liman hamida hina yarfa'u sulbuhu min ruku'i, yayin da yake ɗauko gadon bayansa daga ruku'i. Thumma yaqulu, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa huwa qa'imun, yana tsaye tsab, rabbana lakal hamd. Kun ji limamai, amma ni ina ganin da dama wasu limaman ba su wannan. Wani liman da ya ce sami Allahu liman hamida, shikenan zai jira na da yayi rabbana lakal hamd ne sai ya je zuwa ruku.
To abin da ake so bayan ka taso kai liman ka ce sami Allahu liman hamida, dan tsayawar da zaka yi, zaka ce rabbana lakal hamd, ko ka ce rabbana wa lakal hamd, sawa'an duka yayi.
To da kan da cewa rabbana lakal hamdu hamdan kaseeran tayyiban
Na'am. Mubarakun fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Shi ma ya zo a wasu hadisai daban-daban kuma ya inganta. Na'am. Thumma yukabbiru hina yahwi sajidan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin kabbara lokacin da ya sunkuya zuwa yin sujjada. Thumma yukabbiru hina yarfa'u ra'sahu, sannan yana yin kabbara lokacin da zai taso kansa daga sujjada. Thumma yukabbiru hina yasjudu, sannan yana sake yin kabbara lokacin da zai yi sujjada ta biyu. Thumma yukabbiru hina yarfa'u ra'sahu, sannan yana sake yin kabbara lokacin da zai taso daga sujjada ta biyu. Thumma yaf'al dhalika fi salatihi kulliha, sannan Annabi ya ci gaba da yin haka, yana yin hakan har sai ya gama sallar shi baki ɗaya. Ma'ana a nan an ba mu kaifiyar raka'a kwara guda. To idan muka fahimce ta haka, sauran raka'o'in za su bi baya. Ma'ana a ko ina za ka yi kabbara, a ko ina za ka yi kabbara. Sannan abin da ake so liman ya bayyana wannan kabbarar har ma musu ci shi hatta ya qadiyaha, har sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama sallarsa haka yake. Wa yukabbiru hina yaqumu min ithnatayn, sannan kuma yana yin kabbara idan zai tashi zuwa ga raka'a ta raka'o'i na biyun ƙarshe. Ma'anan baya ya yi raka'a ta ɗaya, ta biyu, ya yi zaman tahiya, idan zai tashi zuwa ga raka'o'i biyu na ƙarshe yana yin kabbara don miƙewa ba'da julusi, bayan zaman da. Da haka mun koyi wannan, ko ina ana yin kabbara, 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 banda wurin tasowa daga ruku'i sai mu ce sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamd ko rabbana wa lakal hamd. Hadisi na gaba, an Mutarrif, an karbo daga Mutarrif bin Abdullah dan Abdullah qala, ya ce sallaitu ana wa Imran bin Husayn, na yi salla ni da Imrana dan Husayn, mun yi sallah. In ji Mutarrif ya ce da ni da Imrana mun yi sallah khalfa Ali bin Abi Talib, bayan sahabi Ali bin Abi Talib. Kenan Mutarrif, Allah ya kara mishi rahama, yana cewa mun yi sallah bayan sahabi Ali bin Abi Talib, Allah ya kara mishi ita. Fa kana idza sajada kabbara. Imamu Ali idan zai yi sujada yana yin kabbara. Wa idza rafa'a ra'sahu kabbara. Idan ya dago kansa daga sujada ma yana yin kabbara. Wa idza nahada min ar-rak'atayn, sannan idan ya cizga ya tashi zuwa ga raka'o'i biyu na ƙarshe bayan ya yi tafiya, kabbara, yana yin kabbara. Falamma qada salata, yayin da ya gama sallar aka sallame, akhadha bi yadi Imran bin Husayn, sai Imran dan Husayn sai ya riƙa hannuna. Ma'ana shine babu labarin hadisin Mutarrif, sai ya ce Imran bin Husayn sai ya riƙa hannuna. Fa qala, sai ya ce ya kai Mutarrif, qad dhakarta li hadha, wallahi wannan bawan Allah sahabi Ali ya tunatar da ni salata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aw qala, ko kuma cewa yi salla bina salata Muhammadin, ay yayi muna sallah irin sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kina Imamu Ali ya musu sallah irin yanda Annabi ya koyar da su sallallahu alaihi wasallam. Dan haka jama'a, baka da uzuri, baka da dalili ka ce kai baka sanya Annabi yake sallah ba. In kai yi kama ra'aytun nasa, kamar yadda mutane ka taso ga ana sallah, wallahi baka da sallah. Dole ne ka koyi yaya ake yin ta, yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kaza, yaya Annabi yayi kaza, dan ka samu sallah. Allah Ubangiji na da mu. Duba da lokacin sallah a nan za mu dakata. Abinda muka faɗi daidai, amin, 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 amin. Abinda muka faɗi daidai, Ubangiji Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure, Allah ka san da mu daidai kuma ka ba mu ikon gyarawa. Kayan mu rufe, akwai dan uwa Alhaji Sanusi Garkuwa, ya yi fama da rashin lafiya sosai, amma kuma gashi haka muna tare da shi a wannan wuri. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala da ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙara mishi lafiya, ya ƙara mishi wadata da ƙarfin jiki da imani. Haka kuma Allah muna roƙonka ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Marasa lafiya na gida da na asibiti, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
اللهم إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.